Sarkin da shi yayi raina, sai salatukan ma'aikina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i, ilimtarwa da ma faɗakarwa. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A yau da dan Allah za mu kawo muku magani ne na wato rashin lafiya. Wannan rashin lafiyan koda na sihiri ne, da izinin Allah wannan abin da za mu maku bayani idan aka yi amfani da shi za a samu waraka, za a samu lafiya. Kuma maganin mai sauƙi ne sosan gaske, domin magani ne da ake haɗawa da man habbatus sauda. Kuma ba sai mun muku dogon bayani ba, kun san sirrin habbatus sauda. Ita wannan mai na habbatus sauda akwai addu'o'i da za a karanta a ciki, wanda idan aka karanta aka yi ruƙiyya na wayannan addu'o'in a cikin man habbatus sauda, idan mutum na fama da rashin lafiya kowace iri ne, da izinin Allah zai samu lafiya, zai warke daga wannan lalura da yake damunsa. Kuma ƙarin bayani a nan shine, ko da wannan rashin lafiyar na sihiri ne, don akwai sihirin marad, mun yi bayani a bidiyo da muka gabatar a baya. Wani za ga yana fama da rashin lafiya, ya je asibitoci daban-daban, ya yi ta karɓar magunguna wajen mutane daban-daban ba tare da ya samu lafiya ba. Ƙila sanadiyan rashin lafiyar nasa na sihiri ne. Kuma ita wannan addu'a da za mu bayar, ko in ce magani wanda ake yi da man habbatus sauda, ko da kana da sihiri a jikinka, ma'ana yanzu ba rashin lafiya kake ba amma akwai sihiri a jikinka, shin sihirin nan na firak ne, an raba, ana son a raba ka da wani ne, ko kuma a'a sihiri ne da za aka yi ma saboda duk abin da ka tara ya lallace, ya zama kamar kana da rariyan hannu, baka iya aje komai na arziki, baka iya kulla maka komai na alkhairi. To kai amfani da wannan haɗi da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu lafiya. Ɗan uwa masu daraja, kamar yadda muka saba, muna roƙon arzikinku da ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna mana wannan alamar subscribe din idan ba ku riga kun mana subscribe ba kenan. Sannan kar ku manta ku danna alaman ƙararrawa, wannan zai ba da dama muna sanya sabon shirye-shirye a sanar da ku. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Kuma in kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi sharing saboda wasu su gani su amfana. Hairun nas manyan fa'un nas. Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu ikon yin ayyuka da jama'a za su amfana da shi. A taƙaice, ga wanda yake fama da rashin lafiya, shin na gaɓoɓi ne, duk dai nau'o'in rashin lafiya, ba sai na yi dogon bayani ba, ko kuma rashin lafiyar nashi tana da alaƙa da sihiri, to abin da zai yi a nan shine ya je ya nemo man habbatin sauda mai kyau, musamman zan san samu ne ya samu na kamfanin Himani ya yi amfani da shi. Idan ya samu habbatin sauda mai kyau, zai karanta wayannan ayoyi da zan faɗa yanzu a cikin wannan man habbatin sauda. Na farko zai karanta suratul Fatiha a cikin man habbatin sauda, sai ya karanta muta'awazat, ma'ana kul a'udhu bi rabbil falaq zuwa ƙarshe, kul a'udhu bi rabbin nas zuwa ƙarshe, duk a cikin wannan man habbatin sauda da ya samu. Sai ya karanta wannan aya na suratul Isra'ila, aya ta 82, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Zai karanta ta kafa bakwai. An fahimta ai. Bayan ya karanta wannan aya wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin kafa bakwai, sai ya karanta wannan addu'a. Wace addu'a ce? Shine ya ce bismillah urqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika Min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfika. Ita ma zai tofa kafa bakwai a cikin wannan mai na habbatus sauda mai kyau. Bayan ya yi wannan, sai karanta wannan addu'an: Allahumma rabban nasi izhabil ba'asa washfi anta shafi la shafa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqaman. Wannan addu'an ita ma zai karanta kafa bakwai. Idan ya karanta wannan addu'o'i da muka ambata a cikin man habbatus sauda, sai ya riƙa shafe duk jikinsa da wannan man na habbatus sauda. Ana son ya yi wannan, ya riƙa shafa wannan man na tsawon kwana 60. Da izinin Allah, idan lalura na rashin lahiya da yake fama da shi na sihiri ne, zai warke. In ma ba na sihiri ba ne, tunna mun sani habbatus sauda da wa'un min kulle da'in, kuma Alƙur'ani waraka ne, to shi ma kowane irin lalura zai samu lafiya. Idan laluran yana gani akwai na ciki, to ya riƙa ɗiban wannan man da ya tofa wannan ruƙiya na habbatus sauda, yana shan man kaɗan kaɗan, ma'ana cokali guda guda so uku a rana. Idan ya ɗauki tsawon wannan wata 3 ɗin, da izinin Allah zai samu lafiya. Saboda haka wannan fa'ida ce mai muhimmanci, fa'ida ne mai amfani, kuma fa'ida ne da na san hatta wayanda suke bibiyan wannan channel ɗin, akwai wayanda mun ba su makamancin wannan fa'ida ɗin kuma sun samu waraka, sun kira mu sun mana godiya. Saboda haka yan uwa, ku amfana da shi. Muna fata ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. Kar ku manta ku share wannan bidiyo, ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Idan kuna da shawarwari ko tambayoyi, kuna iya tuntuɓar mu ko da yaushe, ƙofa a buɗe yake. Sai dai a kula, kada mutum idan ya mana tambaya ya ce yana son yanzu yanzu a bashi ansa. Ya bada lokaci, in ya ji shiru ya tuna mana, saboda ta yi lokacin da ya aiko tambayan muna wani aiki, ko kuma waɗanda suke kira ko kuma su aiko tambaya da daddare suna expecting su samu ansa. To kun ga wannan ko ba a gaya ma ba, kai ka san kuskure ne. Kamata ya ka yi tambayan ka, in son samu ne a ce daga ƙarfe 10 ko 9 na safe zuwa dai ƙarfe 4 aƙalla mutum yana bakin aiki, zai tsaya ya yi aiki, ya kula, ya ji bukatu, kuma ya saurara in abin da za a bada ansa nan take ne a baya. Mun gode, da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.